Gwamna ya yi watsi da Tinubu, ya ƙi janyewa a takarar shugabancin majalisa, ya ƙi goyon bayan zaɓin Tinubu. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Masu neman takarar kujerar shugaban majalisar dattawa na ci gaba da kamun kafa a wajen takwarorinsu. Tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari ya ƙi janyewa Godswill Akpabio kamar yadda wasu daga cikin manyan 'yan takarar suka yi. Zuwa yanzu David Umahi da Ali Ndume sun haƙura da takarar, sun koma bayan Akpabio bisa umarnin Bola Tinubu. Gabanin rantsar da majalisar tarayya ta gaba, tikitin haɗin gwiwa na tsohon gwamnan jihar Akwa Ibom, Sanata Godswill Akpabio da Sanata Barau Jibrin sun samu sa hannu 61, Daily Trust ta rahoto. Hakan na zuwa ne yayin da aka ce tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari, wanda shi ma yana neman takarar kujerar, ya nace sai ya yi takarar kujerar majalisar dattawa ta 10 wanda ake sa ran rantsarwa a ranar 13 ga watan Yuni. Wani babban sanata wanda ya kasance ɗaya daga cikin masu jagorantar sansanin Akpabio da Barau ya bayyana wa jaridar cewa zaɓaɓɓun sanatoci 61 sun fito ne daga faɗin jam'iyyu daban-daban. Sahara Reporters ta rahoto cewar Akpabio da Barau na daga cikin 'yan takara tara da ke neman kujerar shugabancin majalisar dattawa ta 10. Majiyoyi sun kuma bayyana cewa zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Tinubu ya buƙaci ɗaya daga cikin 'yan takarar, Sanata Ali Ndume, da ya haƙura da takararsa sannan ya mara wa tikitin Akpabio da Barau baya, wanda kuma ya yarda da hakan. Ya ce zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ya sammaci Ndume sannan ya buƙace shi da ya janye wa Akpabio don ra'ayin kansa, adalci da daidaito a ɓangaren addini, wanda ya aikata hakan. Ya kuma dage cewa Ndume ne ya kamata ya zama kan gaba wajen tabbatar da Akpabio a matsayin shugaban majalisar dattawa na gaba. Ta haka ne muka fara tattara sa hannun. Zuwa yanzu mun karɓi sa hannu 61 a faɗin jam'iyyu. Sai dai kuma wata majiya ta ce suna harin samun sa hannu 70 kafin rantsar da majalisar. Ya ce domin shawo kan sanatocin don su ɗare kujerar, zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ya ce ya kamata tikitin Akpabio da Barau ya zo ta hanyar haɗin gwiwa. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.